بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى. الحمد لله والذي قدر فهدى. الحمد لله الذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan gari mai albarka, garin Koro, a wannan local government ta Borgu, Niger State. ‘Yan uwa musulmi, tun daga bakin jagoranmu, jagoran wannan gari mai albarka, Alhaji Sa'a magana, wato ya haɗa abubuwa guda biyu masu girma, dukkaninsu sunayen mahaifinmu na Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu rahimahullah. Asalin sunan mahaifinmu shine Sa'ad.
Yayan shi wanda yake yayan mahaifinmu, wanda yake amfani da sunan shi lokacin da yake ya tashi maraya, shi ya sa shi karatu, ya ɗauki nauyin karatun shi, sai ya zamanto yana amfani da Sheikh Abubakar Abdullahi Giro. Don haka mai wannan gari ya haɗa sunaye guda biyu masu daraja. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da su da mahaifinmu gabaki ɗaya, Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama. Akwai dagaci na wannan yanki mai albarka, shine Alhaji Adamu Abdullahi, muna nan zaune tare da shi. Akwai limamin wannan gari mai albarka, Malam Mahmud Abubakar, hafizahullah, muna nan tare da shi. Sai wakilin DPO, wanda shi ne ya wakilci DPO a wannan waje mai albarka, kuma ya wakilci da kai shi, shine DSP Yunusa Aliyu. Muna roƙon Allah ya ƙara yi muku jagora a cikin aikinku, kuma ya ƙara yi muku kariya, kuma ya ƙara taimakonku. Akwai ɗan uwa babban alƙali, shine Malam Zakariya Muhammad, Zakariya Ibrahim afuwan, wanda shi ma tun jiya muna tare da shi, yau ma muna tare da shi a wannan fili mai albarka. Akwai manya-manyan 'yan agajinmu na jiha, musamman Malam Abdullahi Yawa, wanda ɗaya ne daga cikin ofisoshinmu na jiha, wanda shi ma yau a wannan fili mai albarka muna tare da shi. Akwai ɗan uwa Malam Suleiman Abubakar, shi ma yana daga cikin jagororinmu na agaji na jiha. Akwai ɗan uwa Malam Ayuba, wanda shi jiha mu ɗaya da shi, garinsu ya shahara da kasuwanci, shi yasa a jihar Kebbi sunan garin, garin ba ɓataccen gari ba ne. Sauran manya-manyan malamanmu, musamman babban shehin malami Al-Ma'aruf la Yu'arraf, wanda ya gabatar da karatu kafin mu, wanda masu mathematics suna cewa improper fraction, shine aka yi malam ya karatu, wai sannan aka ce mu zo mu yi karatu. Kuma wannan keta duk ketan Malam Ibrahim ce, amma na mai uzuri, akwai dalili. Allah ya sa mai yiwa kila to sai mu haɗu dai islamiyyar malam gobe in ba shi labari, in gaya mai dalilin da ya sa ya haka nan. Shine babban shehin malaminmu a Sheikh Ismail, Imam Ismail Al-Misri, hafizahullah, wanda ɗazu muna makarantar shi inda muka kai mai ziyara a gidan shi. Akwai shugaban wannan gunduma mai albarka, Malam Muhammad Famasi, da sauran dukkanin manya-manyan malamanmu da suke zaune, 'yan agaji da tijawa, social media. Mune ma kowa gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 27 ga watan Jimada Ula, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 17 ko? Muna 12, yau 28 ga watan Jimada Ula. Muna 12 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2023. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu yi donka mu bari donka.
Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. ‘Yan uwa musulmi, a matsayina na ɗalibin ilimi kuma almajiri, aka ce in tsayu gabanku in ce wani abu. Allah ya datar da mu. Darasinmu zai kasance akan al'aulad ni'matun min Allah wa hibatun minhu. Yara da muke gani ni'ima ce daga wajen Allah kuma kyauta ce daga wajen Ubangiji. Idan muka ce alhiba, ita ce al'atiyya bi ghairi iwadin, kyauta da za a bayar ka ba a buƙatar wani abu gare ka. Da yawa za ka ga aurarraki suna mutuwa ta dalilin rashin haihuwa. Sai ka ga aure ya mutu ba don komi ba, wani namiji yana ganin don me ya sa matar shi bata haihu ba, yana ganin laifinta ne. Wani kuma zai ta'azabtar da matar shi saboda bata haihu ba. Shin haihuwa laifi ne na mata an ba su haihu ba, ko kuma mu ne maza ke da laifi amma muke ɗora ma mata na rashin haihuwa? Wannan tambaya ba abin da zai karɓa mana ita illa Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana ya ce lillahi mulku samawati wal ard.
Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha
aw yuzawwijuhum wa yaj'alu man yasha'u aqima
man yasha'u aqima Innahu alimun qadir.
innahu alimun qadir. Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin sammai, shi yake da mulkin ƙasai. Allah ya ƙara cewa ya khluqu ma yasha. Dalilin da yasa Allah ya fara nuna mana cikar ikon shi, ya nuna mana shi yake da mulkin sammai da ƙasai, saboda abinda Allah zai faɗa idan baka yadda shi ke yi ba, wani ke yi ba Ubangiji ba, to ka sani ka kafirta. Saboda ajasi na ɗan adam da rauni da yake ga ɗan adam, sai Allah ya ƙara fito ma ɗan adam a fili, ya ce ya khluqu ma ya sha'u, shi yake halitta abin da ya ga dama. Don ka gane tunkiyar gidanka da ta haihu ba wai ragon gidanka ya sa ta haihu ba, ganin dama Allah ne ya sa ta haihu. Don ka gane shanun da ka tara suka samu 'ya'ya ba ci da su ne da kake yi ba yasa suka tara abin da kake ganin sun tara. Don ka gane 'ya'yan da kaga Allah ya ba matarka ta farko bai ba matarka ta biyu ba, don ka gane cewa shi Ubangijin nan shi ke bayarwa, shi yasa ya hana mu matarka ta biyu ya ba ta farkon bai ba ta biyu ba. Ya ce ya khluqu ma ya sha, shi yake halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman ya sha wa inathan, Allah shi yake bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, in Allah ya ga dama a cikin zuri'a ka sai ya haɗa ma ɗiya maza da ɗiya mata, sai ya baka ɗiya maza ya baka ɗiya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, in Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya hana ma haihuwar gabaki ɗaya.
Don ya nuna cikar ikon shi. Ibn Atiyya a cikin tafsirin shi Al-Muharrar Al-Wajiz yace bada'a subhanahu wa ta'ala bi dhikril inasi tashrifan lahunna. Allah ya fara ambatun ɗiya mata a cikin wannan aya don Allah ya nuna girma da daraja da take ga 'ya mace. Wasilatu ibn Asqa, sahabin annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace inna min yumnil mar'a tabkiruha bil unsa qabla az-zakar. Yana daga cikin albarkan mahaifiya idan za ta fara haihuwa ɗiya mace, idan za ta haihu Allah ya sa cikin zuri'a ta ta fara haihuwar ɗiya mace. Wannan ƙoƙari ne na sahabi, yana yiwa ya daidai, yana yiwa ya kuskure. Amma ya kafa hujja ne da wannan aya da Allah ya fara ambaton mata, ya ce ya habu liman ya sha'u inasan. Allah shi yake bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama. Sannan ya ambaci wa ya habu liman ya sha'u dhukur. Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. Don me za ka azama matarka ƙiyayya saboda bata haifi ɗiya maza ba? Don me za ka azama matarka ƙiyayya don ta haihu, wai kai baka son haihuwa? Akwai wani bawan Allah wanda shi bai son matar shi ta haifi ɗiya mace, kuma da yawa sai kaga maza suna da wannan ɗabi'a. Wai shi wallahi bai son ɗiya mace, in ka diba ko sallah ta taho namiji in kana kashe 10,000 sai mace ka kashe dubu halan kai ka cishe su. In ka kashe ma namiji 10,000 sai ka kashe ma mace 20,000, kuma nan da nan sai ka ji an ce yanzu lokacin aurenta yayi, sai ka sai gado, ka sai kujeri, ka yi mi, ka yi mi, ka jibi wani lissahin banza da yohi. Lokacin da ya aure bai son matar shi ta haifi ɗiya mace, sai Allah ya nuna mai cika ikon shi, sai ya ba shi ɗiya mace, ya ba matar shi ɗiya mace haihuwa ta farko, sai ya mata saki ɗaya. Ta sake haihuwa, haihuwa ta biyu, ya sake iza ta gida da saki na biyu. Ya ce to gaskiya bari in waɗa miki gaskiya, an wai na farko ai na ƙarshe, kakki sake haihuwar ɗiya mace cikin gidan nan. Ka dibi wani abu don Allah, rashin tauhidi, rashin ɗan adam bai gane ubangiji shi ke yi ba, wai kar ta sake haihuwar ɗiya mace, wai an yi na farko an yi na ƙarshe. Da kuma ta tashi na haihuwar na uku kuma sai Allah ya bata ɗiya mace. Tana gadon asibiti, da ya kira waya an ka kira shi an ka ce mi ta haihuwa, sai an ka ce a kai ma ka sani yar sada, wai ɗiya mace, wai ta ce yar sada. Malam sai mata saki na uku. Akwai wani bawan Allah da ake ce ma Abi Hamzata. Shi ma Abi Hamzata baya son matar shi ta haifi ɗiya mace. Don haka shi ma sai rashin sa'a, sai matar shi sai ta haifi ɗiya mace. Da ta haifi ɗiya mace sai kawai sai ya ƙaurace ma gidan, sai ya bar gidan mata ce gaba ɗaya koma wani gida. Wai yana fushi wai matar shi ta haifi ɗiya mace. Kai ka dibi wani abun ɗa namiji na rashin gane Allah shi ke bayarwa. Wata rana ya biyo sai ce bari dai ya ɗan laɓe ya ji mi matar shi ke yi. Sai ji tana wasa da ɗiyarta tana male abi hamzata la ya'tina yadhillu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalida albanina tallahi ma dhalika fi aydina wa inna ma na'khudhu ma utina wa nahnu kal ardi lizari'ina nanbitu ma qad zara'u fina. Tana mali abi hamzata la ya'tina, don mi baban Hamza baya zuwa wajenmu? Yadhillu fil baiti alladhi yalina, yana hutu gidan da yake makwabtanmu. Wai dalili wai gadbana Allah na lidal banina, wai yana fushi da mu don mi ba mu haifi ɗiya maza ba.
Ta ce tallahi ma zalika fi aidina. Ta ce ta rantse da Allah wannan abu ba hannunsu yake ba. Ta ce kai bari ma, wa inna ma na akhudhu ma udina, mu muna riko da abin da aka bamu. Wa nahnu kal ardi lizari'ina, mu kamar ƙasa muke da ake wa shuka nan bitu ma qad zara ufina, duk abin da ka shuka a cikin mu shi zaka girba. Don Allah in tambaye ku, yanzu mutum yana da gona ya ɗauki irin masara ya sa, ya ce dawa yake so ta fito wajen, don Allah tana fitowa? Mutum ya sa irin shinkafa, ya yi da shan shinkafa, ya ce wai son ya kai wai in ya dawo wai ya iske gero ya miƙe wajen nan. Kun san dai hauka ta kama mutum. To shi na ta ce wa nahnu kal ardi zari'ina nan bitu ma qad zara'u fina, duk abin da aka shuka a cikin mu shine za a girba. Tana ƙara faɗin waɗannan baitutukan, tana wasa da ɗiyarta, sai ya buɗe gida ya shigo, ya rungumi matar shi, ya sumbance ta, ya riƙi ɗiya ta, ya gane kuskure ya aikata. Ba don komi ba, lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mulkin samai da na ƙasa, ya khluqu ma yasha. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, ya habu liman yasha'u inasan. Allah shi yake bayar da kyautar ɗiya mace ga wanda ya ga dama, wa ya habu liman yasha'u dhukur. Allah shi yake bayar da kyautar ɗa namiji ga wanda ya ga dama. In ya ga dama, aw yuzawwijuhum zukranan wa inasa. In Allah ya ga dama a cikin zuri'a ka sai ya haɗa ma ɗiya maza, ya haɗa ma ɗiya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima. In ya ga dama sai ya sanya ka ka zama bakarare wanda baya haihuwa, kuma ganin dama Allah ne. Mu dibi rayuwar annabawan Allah alaihi salatu wassalam. Annabi Lut alaihi salatu wassalam abul banat ne, lam yulad lahu dhakarun. Ɗiyan da Allah ya ba annabi Lut alaihi salatu wassalam, ɗiya mata Allah ya bashi, Allah bai bashi ɗiya maza ba. Mu dibi annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Khalilullahi ne, badaɗin Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul, ya fi ni a wajen Allah, ya fi ka a wajen Allah, ya fi malaminka a wajen Allah, ya fi shehinka a wajen Allah, ya fi dukkanin wanda yake a bayan ƙasar nan a wajen Allah. Amma abul aulad ne, lam yulad lahu unsa, Allah bai bashi ɗiya mata ba, Allah ya bashi ɗiya maza. Mu dibi annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wulida lahu sinfan. Allah ya ba annabi ɗiya maza, ya bashi ɗiya mata. Annabi bai bar duniya ba sai da 'ya'yan shi maza ga baki ɗaya suka ƙare, aka ban mata. Annabi ya bar Fatima, ɗiyar shi Fatima, sauran dukkaninsu mazan sun bar duniya. Mu dibi annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Annabin Allah ne, ya fi ni a wajen Allah, ya fi ka a wajen Allah, ya fi mahaifinka, ya fi mahaifina, ya fi dukkanin wani wanda yake ban ƙasa yanzu a duniyan nan, ya fi shi a wajen Allah, amma Allah bai ba shi haihuwa ba har ya koma ma Allah. Domin ka gane cewa abin wai ba ƙwazo na ba, balle a cewa ne wai har yanzu ya kasa kawo rumfatai, wai har yanzu ya kasa kawo rumfatai. Ka dibi wani yan shege, tun da kai ke ba da haihuwa, ta ka samun wata sauko magani. Allah shi yake bayar da haihuwa. Shi yasa kaga ko annabawan wasu Allah ya ba su ɗiya maza, wasu Allah ya ba su ɗiya mata, wasu Allah ya hana musu haihuwar baki ɗaya. Mai yiwuwa dalilin da yasa kaga Allah ya baka ɗiya maza bai baka ɗiya mata ba, Allah ya hango cewa in Allah ya baka ɗiya matan nan, in ba a yi hattara ba za su zama dalilin shigar ka wuta. In ba a yi hattara ba, ɗiyan nan za su zama fitina a gare ka a rayuwa. Ya zamanto duk unguwa su bi su fitinin mutane, su ne yau wanga namiji ya ja ɗi, Gobe wanga ya to ya yi ɗi da ɗiyanka, gobe inda aka za duk 'ya'yanka ga kinan ga sunan a yi ta Allah wadai da ɗiya mata da Allah ya ba, sai Allah ya hana ma ya ki baka ɗiya mata ya baka ɗiya maza. Mai yiwuwa Ubangiji ya ga idan ya baka ɗiya matan ya baka ɗiya mazan za su zama fitina a gare ka. Mai yiwuwa ƙila ma sai an same ka wata ran ƙila su DSP sun kama ka sun ruhi. In an ce mai dalili, sai a ce to ɗanka ya yi sata, sannan ya bar gari ba a san inda yake ba, don haka kai an makwahi ne, bari a kama ka a saka sel. Baka taɓa zuwa police station ba, amma ta dalilin ɗanka yau ga ka cikin police station. Don haka mai yiwuwa Ubangiji ya hana ma haihuwa, domin idan ka yadda shi ke bayarwa, ka yi hankuri da bai baka ba, sai Allah ya ƙaddari gobe alkiyama ta dalilin hankurin Allah ya yi ma tanadi a gidan aljanna. Mai yiwuwa in ki haƙuri ba ki bi malaman tsibba ba, ba ki bi bokaye ba, ta dalilin haka kika yi haƙuri, Allah ya ƙaddari ba ki taɓa haihuwa a duniya, ko ke nemi magani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya baki gidan aljanna gobe alkiyama ta hankurin da kika yi. Dama ɗaya da kuke gani ko kuma su zama ƙawa ce ta rayuwar duniya, kuma fitina ce ɗaya. Allah ya gaya muna inda ɗiya suke ƙawa a duniya, ina alarama? Zuyyina linnas.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Zuyyina linnas.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة، والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Zalika mata'ul hayatid dunya.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Allah ya ce zuyyina linnas, an ƙawata ma ɗan adam hubbu shahawat minan nisa'i wal banin. Muhallin shahid, an ƙawata ma ɗan adam son ɗiya, kowa yana son ya ga ya mallaki ɗiya. Almalu wal banun, dukiya da ɗiya da kuke gani, zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta rayuwar duniya. Kada a je Allah ya hana ma haihuwa ka yi ta cewa kai dai a baka kowane iri na kowane iri, kai dai kadai a ce baka haihu ba. Baka wajen malamin boka na wannan gari, baka wajen malamin tsibbayin, baka ya tara ma sai a baka dan aljannu. Kai na ga kanan kullun in ba tara ba duk kuɗinka sai ya canye su. Baka ya tara ba kullun sai ya sha gungunin madara guda. Ayi ayi ya ce bai shan nonon mahaifiyati, saboda jaye-jayenka baka yadda da Allah ka yi ba, sai Allah ya jarabta ka ya baka ɗiyan, sai ka yi ta dibin ai malam malam wane, ai Allah dai ya saka mai da alkhairi, wai shi ya baka haihuwa. Sai aljannu su yi ta wahal da ɗan nan naka, su yi ta wahalshe ka. In an cika mai fida ƙaramar kai fida ma ba ta yi mai wani, in ya kawa sai an jaye. Sai Allah ya jarabce ka da irinsu, sai ka ce kai ni inda ma ban haihu ba. A zo in an aje abinci da miye ta ɓanna. Yara kuma Ubangiji a wasu wajaje Allah ya ce mana fitina ce a gare mu. Wata rana bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar yakhtub id aqbala al-Hasan wal Husayn yamshiyan wa yata'atharan lahuma qamisan ahmaran. Wata rana annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kan minbari yana huɗuba, sai ga jikokin shi guda biyu Al-Hasan da Al-Husayn suna sauri su kai ga inda annabi yake kan mimbari yana huɗuba. Annabi ya ce da na tsinke su tafi, na ji ba zan iya hankuri ba. Annabi ya ce sai da ya sauko kan mimbari, da ya sauko kan mimbari ya tarbi jikokin shi guda biyu, Da ya ɗauke su ya ce sadakallahu, Allah ya yi gaskiya da Allah ce innama amwalukum
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Ya ce lalle Allah ya yi gaskiya, innama amwalukum wa auladukum fitna. Dukiya da yara da kuke gani ba ƙaramar fitina ba ce a rayuwa. Da yawa akwai wanda ta dalilin dukiyar da Allah ya bashi ga baki ɗaya ma sai ya bar sallah. Wani saboda ‘ya'ya da Allah ya bashi, wata tana jin ana sallah, wallahi malam wai sai ta ce ai sai ta ƙare musu shirin makaranta, ta gama yin abinci sannan ta yi sallar subahin, sai rana ta hito ta gama yada kwanon kowane gida sannan ta ɗauki kafin ta ce sallah za ta yi. Kai wani yaro saboda zama ne fitina sai ya bari mamar shi ta yi mai, tana nan ta yi sharar gida da safe, ta yi wanke-wanke, ta yi sharar gida, ta aza abinci, ta ƙare, duk yana na yana wasa ta yi. Sai ya je ladan ya ce hayya ala sala, ta ɗauki buta ta yi aula, sai dai washe da kuka saboda yana fitinanne, wallahi ba a sallah. Wani kuma yana na yana kallo sai an gama sallah, sai an gama yi arwalla, an ɗauko kafin a shehin da a yi kabbara, wallahi sai washe da kuka. Ayi ayi. Shi yasa Allah ya ce la tulhikum amwalukum wala auladukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Wa man yaf'al dhalika
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Lihin.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya taimaki angon Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala ce la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Dukiyar da Allah ya baka da ɗiyan da Allah ya baka, kada ka bari su shagaltar da kai wajen abin da ya shafi ibada. Da yawa zaka ga wani saboda kasuwancin da yake yi yana ji yana gani ana sallah, wai bai son wai kwastomomi su wace. In baka ya tara sai Allah ya wace shagon nan gaba ɗaya wallahi. Kai yanzu ma abin ma sai ya baka takaici, ka bari sai ranar kasuwa ka shiga kasuwa ka ga yadda ake sallah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wani inda ya shehida leda ta kasuwanci yayi, ya ada kayan kasuwa, nan zai tahowa yana sallah ana ta kurami ana ciniki. Kai jama'a, akwai rainin wayo ga wasu wallahi. Yanzu don Allah ko mahaifinka ya kira ka, kana magana da shi, don Allah kana kau da kai ka ka ci gaba da wasu abubuwa. Balle a ce wanda yake sallah yana gana da Ubangiji ne, wai amma wai kana sallah, wai kana nan kana ciniki, wai kana kasuwanci. Mutum ya koma wai tunda an ce ba a magana ga sallah, ban sai ita kuma wasa shi kuma ciniki wacce a yi ciniki ana sallah ba. Ka a ce sallah ta lalace, kai yayi magana a ce ta lalace, to bari wa Ubangiji wayo. Da haka in ka to kai wani ma in ba hatara ba har tsuki sai ya cikin sallah in ka balla mai rai. Ko in mutum ya ga ɗan kasuwa ya tosa kaya yana mutum ya wuce sai ya jawo mai riga ya riƙe shi, kuma idan sallah ta aka yi alarama. La tulhikum amwalukum wala auladukum, kada ɗiyan da Allah ya baku su shagaltar da ku. Da yawa zaka ga wani sai ya ji ana ƙoƙari za ana wajen wa'azi sai ya lisa wa 'yan kuɗi ne ce to Lahi dai ina son zuwa wa'azin ga, amma kuɗin ga in wani te wa'azi akwai matsala. Ko kuma sai an to ana cewa a taimaka fi sabilillahi, sai ka ji ɗaya fara nazarin, to wai dukiyar ga tau, wai shi in na ɗiba ni ba Allah wai ba ta ragewa? Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da Allah ya baku, ba gaba ɗaya Allah ya ce a kwashe ba. Mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗan adam, ka koma ka ci gaba da bauta ma Ubangiji. Yau idan ka shiga masallaci malam, sai abin ya baka mamaki. Idan an ce ma ranar da ake zuwa makaranta ne, in ka ga yadda matasa ƙanana da yara ake ta fitowa ana sauri, ka kowa ya makara, maza da mata makaranta. Amma in ka tai masallaci sallar subahin, sai ka ga duk ƙananan yaran nan, sai ka yi mamaki, wani ɗaya 10 gare amma biyu ma ba su iya yin sallah. Shi yasa yana daga cikin abin da duk muka tuna da shi a rayuwarmu, muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da Allah ya ƙaddare muka zamo ‘ya'ya ga Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mu. Lokacin akwai wani abu na tarbiyya da ya ɗora mu a kai ne, mu ma za mu mun ɗora ‘ya'yanmu, za mu ɗora su a kai ne. Idan aka yi sallar subahin aka ƙare, wallahi in ka fi wa girma bai yiwuwa ka ce wai kayan sallar subahin bari ka taya ka, sai an ɗauki attendance. Kun san da yake ɗauka attendance? Sai ya fito masallaci, alarama ya sani, kai har da su alarama ana ɗaukar mu attendance in sun tafi. Sai kowa ya yi tsaye, in ya fito da sallah sai ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, ya baka hannu ku gaisa, sai ce barakallahu fi, Allah ka yi ma albarka. Wannan gaisuwar da kuka ga ana yi, ga gaisuwa a samu lada, ga albarka mahi. Sannan in baka yi sallan nan ba, yana koma ɗakin kai ga dalilin in waya ka ta hana ma zuwa sallah, ka ga yadda za a yi yau kai da shi. Amma bai yiwuwa a ce kullum kana dattijo kana fitowa masallaci, ‘ya'yanka na can kwance suna bacci. To in ka mutu wa zai ma addu'a? In kana takamar dukiya ce da ka tara, wai ka ban musu dukiya, baka ban musu komi ba. Dan yanzu kana ma mutuwa, wallahi wani ma tun kayan ka mutu cikin 'ya'yanka na cewa Allah ya kada giwa mu ci nama, saboda gani yake ka hana mai ya hau babban motar ka, ka hana mai ya tai inda ake wa aboki ne da abin ga birthday, ka hana mai zuwa inda ake picnic, bai iya zuwa inda ake duk inda ya kamata. Yana ganin ka bi ka takura mai, sai ya ce kai dai Allah ya kada giwa mu ci nama. Kana nan kana shirme, baka koya ma ɗanka ibada ba, kai ma ibadan ma baka ɗauke ta da muhimmanci ba. Shi yasa Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da Allah ya baku na arziki, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayan ku. Wani malami ya ce fa uquba kulli shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanabtin yabisati wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi min al-jam'i al-kathifi ila ash-shatati wa ma khuznahu min hillin wa hilmin hisabun aw adabun fi dhawati wa natru kulla tabutin wa tuqdin yuwazza'u fil banina wa fil banati وفي من لم نؤهله بفلس ولا بدريه من قبل الفوات ولا بلقيمة في يوم ثقب وقيمة حبة قبل الممات وتنسانا الأهبة بعد عشر من الأيام لن تار نائحات من النسيان إلا للهبات وقد صرنا إضاما باليات كأننا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات نسوه كأنهم لم يعرفوه ولم يك فيهم خل مواتي. Yace fa uquba, ƙarshen dukkanin abin da nahnu fihi, wanda muke ciki ne, minar duniya, inda na duniya ne, kanaftin ya bisati, kamar tsirrai ne wanda an yi damana an ƙare, an yi shuka, an ɗebe dawa, an ɗebe masara, an ɗebe wake, an ɗebe gero, komi an ɗebe, an kai gida an ci an tuce, kanaftin ya bisati.
Wa ma khaba'atu aydin fil kunuzi, duk abin da muka ɓoye cikin bankuna da taskoki, min aljam'il kasifi ila shatati. Wa ma khuzunahu, duk abin da mun ka riƙa, min hillin na halat ne, wa hirmin na haram ne, hisabun sai ya zama hisabi, au azabun ko azaba, sai ya zama hisabi ko azaba gare mu. Shi yasa ka tausaya ma wanda ke kai ni dai da talaucin ga Allah dai, ko kuɗin haramun na dai Allah ka kawo da in zauna talauci. Wallahi kama kanka, bala'i ne kake kira ma kanka. Kun mance da bawan Allah da annabi ya ba mu labarin shi, yutilu safar ash'atha akbar yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rab ya rab ya rab. Annabi ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu lahu. Annabi ya ce yutilu safar, gashi matafi, Allah yana karɓar addu'an matafi. Ash'asa akbar yamuddu yadayhi ila sama, ya daga hannu ne sama yana ya rab, sunan da Ubangiji yake jin nauyin ɗan adam ya kira bai karɓa ba. Annabi ya ce amma dalilin wa mat'amu haramun, abincin shi haramun, wa mashrabu haramun, abincin shi haramun, wa malbasu haramun, tufafin shi haramun ne, wa guziya bil harami, guzurin shi haramun ne, wai fa anna yustajabu lahu, ta kaka Allah zai karɓi addu'ar shi? Kana nan kana ta ƙoƙari kai dai kan dai a shiga wuta ba da kai ba, kana ta roƙon Allah ni dai kowace irin dukiya ta Allah ka kawo. Wata dukiya sai ta zama bala'i gare ka. Akwai wanda in ba ku manta ba mahaifinmu ya taɓa da labari ne, wanda saboda son duniya da son kuɗi ya je ya sayar da ƙoda shi ɗaya ga wani hamshakin mai kuɗi, aka ɗauko miliyan kuɗi aka bashi. Bayan wasu 'yan kwanaki shi ma tashi sai ta kamu da rashin lafiya. Aka zo kuɗin gabaki ɗaya suka kasa sayan wannan ƙoda, aka sayi daga baya kuma aka zo kuɗin sun ƙare kuma rayuwar ta ƙare. Don haka ka roƙi Allah ya ciyar da kai da halaliya. ₦10 ta halal ta fi miliyan 1 na haramun. Domin in baka yi hattara ba, wallahi haramun ɗin nan nan duniya ya zama ma bala'i, gobe kiyama ma fiye da abin da ma ka haɗu da shi a nan duniya. Don haka wasu addu'o'i da kuke gani mu bayyin su muggan addu'o'i ne, ba su da kyau. Ko ka ji mutum ya ɗaga hannu, ya Ubangiji in dai ka san akwai laihin da mun ka yi ma. Yanzu shi Ubangiji haka cewa in ya san akwai laihi, to halan baka laihi. Har ɗan adam waye ya sa ma ɗan Allah sharaɗi, wai in adatu sharɗin wastiqbalun jazimatun mabaniyatun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab tajzimu fi'layn al-mudari'ain al-awwal fi'lu shartiha wa sani jawabu shartiha. Wai ka ce wa Allah in dai ka san akwai laihin da ni yi, to halan baka laihi. Ka san talaka abin da ya ka ɗauka, tunda Allah ya azo mai talauci shikenan, ai su an na ƙwarai masu lahi, gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci. Wani wallahi sanata na amma ya mahi ka nafila. Duk Monday da Thursday azumi bai wuce shi. Sannan ciyarwa kuma Allah ya bashi zahaba ahlud dusur bil ujuri. In an taho da a gida masallaci ya gina, kana zaune sai dai kai kabbara, kuma a kawo ya kawo abinci hilin wa'azi kuma a ce da kai. Kana cewa wayan ga azzalumai, kuma ga kana ana cin abinci da kai. In an to an kawo kafet, an ka ce wane ya sau kafet, ka ce Allah ya saka mai da alkhairi, kuma kayan mai addu'a, kuma Allah in ba a tara ba, in kana cikin wanda Allah ke karɓa addu'a su kai tsaye, kuma Allah zai karɓa. A Najeriya akwai wani bawan Allah, former governor na Sokoto State, Alhaji Attahiru Bafarawa. Yana daga cikin bayan Allah da aka ba da shaida su a Najeriya sun fi kowa yawan dawafi a Saudiya. Gashi mai kuɗi, kuɗi ba ma ƙananan kuɗi ba, kuma a ta Saudiya hika dawafi. Ba da jima bai ɗauki makaranta ta wajen naira biliyan 3 da wani abu Ba miliyan ba, biliyan 3 da wani abu. Ya ce ma ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, ga yanayin ya ba ta makaranta ta je a ci gaba da yada addini. An kuɗi bisa habbai talaka sun kai ƙara wajen Annabi, sun ka ce masu dukiya sun tafi ladaddaki. Yan ba ta wa naira 5 ma, yan an taho an ce a ba da taimako fi sabilillahi, sai ya kama dibin mai babban riga na kusa da kai, ka dibi mai gizna, wai kai ba da kai ake ba, wai masu kuɗi aka magana da su, kai hasara. Wa ma khuzunahu min hillin wa hirmin hisabun aw azabun fi dhawati wa tatru kulla tabutin wa tuqdin yuwazza'u fil banina wa fil banati. Dukiyar da ka bari sai a raba ma ɗiyanka maza, a raba ma ɗiyanka mata. Mala ya ce wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin, har wanda ba mu cancantan mai ya samu kwandala cikin dukiyarmu ba. Kana barin duniya kila ko kabari ba a kai ka ba. Yanzu wani yana kiran yara ne a zauna mitin, to motar da wani ka hawa dama muna son irinta, ya za a yi a saita nan an ware, ya za a yi a sai kayan ka tun kayan a kai ko ina, ba a kosa ka cikin kabari ba. Ko ka dibi wani ka ce kai wani ko mutuwa ni kwandala guda baka ce cikin gado na. Ana raba gadon ka sai ɗanka ya ɗauki 5,000 ya bashi. Ce wani ga 5,000, wani ina ka samu kuɗi? Ai ɗan kuɗin da baban mu ya ban mu na an ka raba gado shi na ne ce ga 5,000 dai a sha ruwa. Cikin ranka sai ka ce wani ko da yana raya ce ko naira 1000 ban ci cikin dukiyar shi. Wa fi man lam nu'ahilhu bi falsin wala bi dhuraihi min qabl al fawati, koda da ɗan dirhami, wala bil qaimatin, koda da yau lomomi, fi yawmi sakbin wa qimati habatin qabla al mamati. A ƙarshe ya ce watan sanan ahibbatu ba da 20, ‘yan uwanka za su manta da kai bayan 10, kamar an tambaye malam 10 na shekaru, ya ce a ina 10 na kwanaki, minal ayyami lantara na ihati, wala ba za a tuna da kai ba. To yanzu akwai wanda ma yana nan cikin gari da cokali yake yawo cikin aljihu, ya je ina an kai mutuwa ya zauna ya cika ciki ne ce Allah ya maimaita mana in ya kani. Minal ayyami lan tara na'ihati minan nisyani illa lil hibati, sai waɗanda kake yawan taimaka ma su za su tuna da kai, su yi ma addu'a lokacin da ka bar duniya, su ce Allah ya gafarta mu wani, da wani na nan da yanzu kaza za a yi, da wani na nan da yanzu kaza, da wani na nan, sai su yi ma addu'a. Wa fi man lam abin ga illa lil hibati wa qad sirna idaman baliyati. Shi yasa mala ya ce wai liman ya ayyuhal magrur tahu bima yugwika fi yawmil bihasi wala tabkhal bima jama'at yadaka من الوفر الموفر والأثاث ستمضي غير محمود فريضا ويقسم في الذكور وفي الإناث وتطمر في اللهود بلا فراش وقولك طرحت مثل الرصاص ولا يرضى بقولك إن مضيت ولا إصلاح أمر ذي السياسي وقد وقرت وزرا مرجهن يذلك يوم يجزى كل آسي. يتي معاصي الله إن كاسرت عليك تصد عليك سبل الانبعاث. Ya ce wai liman ya ayyuhal maguru tahwi, ya kai wawa abin rudi, wai wa kake wa tarayya, bima yugwika fi yawmil bihas, na abin da zai wofintar da kai ranar gobe kiyama. Kamar ka ce wai malam me haka ne? Yace wala tabkhal bima jama'at yadaka, kada ka yi rowa da abin da hannuwanka ya tara, min al-wafr al-muwaffar wal asas satamdi ghayra mahmudan faridan. Duk abin da ka tara wallahi za ka bar duniya ba da su ba gabaki ɗaya. Likafani ma sai wani ya taimaka ya sai ma, haka za ka barin duniya. Da haka ya Abdallah, ka tsaya ka bauta ma Allah, ka tsaya ka riƙe ibada, ka yadda babu mai bayarwa in ba Allah ba, ka yadda babu mai anshiwa in ba Allah ba, ka yi ma 'ya'yanka addu'a Allah ya shiryar da su. Ku ga yadda Larabawa suke yi, duk yadda ɗiyansu suka ɓata musu rai ba su yi musu mugu addu'a. Me a unhwanin haihuwa yanzu? Wane ɗan shege ko kaza, kai shege, kai ɗan iska, haka za su biyar ɗiyanka kana ce musu yan iska, haka Allah zai karɓi addu'arka. Amma su Laraba ba haka suke yi ba, sai dai ka ji sun ce ya hadikallah, hadakallah, Allah ka shiryar da kai, haka suke addu'a. Amma mun goyi kuwa sai ka ji wai mutum ya jima yana da haihuwa Allah bai bashi ba. In Allah ya bashi, miya wani wa ga haihuwa ta yanzu, haihuwar da adda wahala, mi a cikin ta illa bakin ciki. Wallahi kai a cikin bakin ciki tun nan duniya. Ka yi addu'a Allah ka shiryan ma da ɗiyanka. Shi yasa da wanda bai aure ba da wanda ya aure aka so su rinka addu'a, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ana so dan adam ya yawaita waɗannan addu'o'i, ba wai sai wanda ya aure ba, har wanda bai da aure, irin 'yan social media nan da a gabana, duk irin su su yi ta addu'a, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kun san Malam Ibrahim, ina gani ya dan ji shakka yau, shi yasa kiwa kusana, yana tsoron in dan saki wata guda, amma ai na ce ma ban yi, sai mun haɗu makarantar Malam Ismail, zan faɗi dalilin da yasa ka gabatar da shi sannan ka gabatar da ni. Allah ya gafarta mana. Ƴan uwa musulmi, ƙasarmu Najeriya tana buƙatar addu'a. Babu abin da zai kawo mana kwanciyar hankali illa mu tsaya mu wa ƙasarmu addu'a, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Babu abin da zai taimake mu a ƙasarmu illa mu yi addu'a, Allah ka buɗe muna ƙofofin tattalin arziki. Duk yadda kuke ganin waɗannan shugabanni, tun daga shugaban ƙasa har gwamnoni, har sanatoci, har 'yan majalisu, har ciyamomi, har kansiloli, a tara su ga baki ɗayansu, ƙila a ce jihar Neja nan ne suke mulki, shugaban ƙasa aikin shi jihar Neja, sanatoci ga baki ɗayansu aikin su jihar Neja, 'yan majalisu ga baki ɗaya tun daga na tarayya har na state ga baki ɗaya na kowace Najeriya, a tara su ga baki ɗaya a kawo su jihar Neja. Wallahi sai wani ya yi kuka ga rediyo ya ce wallahi an ƙi bani albashi na, ko kuma an ƙi min kaza. Ba komi yasa Allah ke yin haka nan ba, don ku gane gwamnatin ba can na arziki yake ba, gwamnatin Allah ita ke da arzikin da bai karewa. Amma in kana wahala, shi yasa duk na tono da wani abu sai in ce Allah ya gafarta mu wani babana. Ka san ba zan faɗi suna ba, amma wasu sun ci karo da bidiyon. Ya ce duk wanda ya aure zamanin mulkin Buhari, ya ce to ya kai namiji. Ashe ba can na za a gane mazantaka ba, sai wanda ya aure wanga mulki na yanzu na Bola Ahmad Tinubu, nan ne ake iya gane namiji. Dan lokacin Buhari duka litan mai nawa take? Eh, 250. Yanzu fa 700. Nawa buhun shinkafa yake lokacin? 25,000, 23, 22 haka ake sayan shi. Amma yanzu buhun shinkafa wajen 40,000 da wani abu. Amma yanzu kaga ashe yanzu ake iya gane namiji. To abin da ya sa ku gane cewa Allah shi ke iya ciyarwa. Kai daga dibin wani ka san bai cikin yunwa, musamman irinmu in ka dibe mu ka san sai hamdala. Ba mu da albashi federal, ba mu da albashi state government. Mun riƙe noma, mun yadda Ubangiji shi ke ciyarwa. Don me zan tsaya Bola Ahmad Tinubu ya bata min rai ga banza? Don me zan tsaya gwamnan jiha ta ya banna min rai ga banza? Ku koma ku riƙe kasuwanci, gwamnati ba ta iya ciyar da ku wallahi. Mun yi yawa. Yau ko ciyaman na local government ɗaya an ka ce mai daga yau waɗanda sun ka to hilin wa'azin ga kullum ka ci shi su cikin aljihun gwamnati, wallahi sai ka ji wata ran ya koka. To amma ku koma ku nemi arzikin nan ga Allah, wanda duk Allah ya ba hanya ta neman kuɗi ya riƙe ta ya inganta ta. Ka yi gwargwadon abin da gare ka, kakkace sai ka yi abin da na gaban ka yi. Wannan yana daga cikin abin da ke wahalshe mu. Sai ka ga inyamuri ya taso da kudu, abin da arziki ne daga ɗan guntun wando sai 'yan riga, in dare ya yi Ya ɗebe riga ya wanke, ya ɗebe wando ya wanke, gobe ya hito wajen kasuwanci ne da su. Amma cikin ƙanƙanin shekaru sai kaga cikin garinku ana lissafa shi cikin waɗanda adda arzikin garinku. Ba don komi ba sai don suna ƙoƙari su yi hankuri da ɗan abin da gare su suna lallaɓa shi. Amma mu yau ka dibi rayuwar da muka yi, mutum ya taho ɗan abin da gare ka ɗan kaɗan, kuma ka aza ma kanka wai kullum sai an ci kaza ko kihi gidanka. Kuma wai mutum ya ce, "A ni wallahi bai yiwa in ci shinkafa da rana in ci ta da dare," bata dai kama ba. Ko kuma a ce wai a ci tuwo da rana a ci da dare, bata kama ba. Mu rinka takaita ma kanmu wahala, mu rinka takaita ma kanmu wasu abubuwa. Ka ga mutum waya to ya ce ma wai bai da abin da zai ci gida ne, sai ka dibi wayar da a hannu ne ta kai naira 100,200, kuma ta isa ya buɗe kasuwanci ya samu abin da zai dinga ci da gida ne. Amma wai kar a shiga a ɓaci wani shugaba ba da shi ba, kar a ce an yi wani yaƙi bai san ina an kai ba, kar a kashe wani bai ji labari ba. Da haka ya ku yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ya ƙara yalauta arzikinmu, Allah ya ƙara wa zuri'anmu albarka, Allah ya ƙara wa yankin Borgu baki ɗaya, Allah ya ƙara yi musu albarka, Allah ya ƙara zaunar da wannan yanki cikin zaman lafiya. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya sa mu cika da imani. Babanmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro, Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna. Ya Rabbi, muna roƙonka sarakuna waɗanda suka ba mahaifinmu gudunmuwa a wannan yanki mai albarka, tun daga Sarki Musa, bawan Allah, dattijon da ya tsaye ga sunna ta kafu a yankin Borgu, tun daga rai har wanda ya wuce, muna roƙon Allah ga baki ɗaya Allah ya gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ya sanya kabarinsu, Allah ya gafarta ma babban shehin malami Sheikh Saifullah, Allah ka yi mai rahama, Allah ya sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadil janna. Zuri'ar da ya bari, Allah ya gafarta mu, Allah ya musu albarka, Allah ya kuma ya ƙara zaunar da su lafiya. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani a ko da yaushe, kun ga yadda abubuwa na fitina suka yi yawa, kidnapping ya yi yawa, Boko Haram ya yi yawa. Don haka babu abin da ya kamata illa mu yi ƙoƙari mu dinga addu'a. Waɗannan bayan Allah masu kidnapping da 'yan Boko Haram, Allah ka shirya da su, Allah ka sa su bar wannan abu. Ba don komi ba, yaƙi bai da daɗi, fitina ba ta da daɗi. In ba mu yi addu'a ba, wallahi babu abin da zai sa mu fita cikin wannan matsala. Idan Allah ya shirya da su, shine abin da musulunci yake buƙata, ba halakarsu ba, don halakarsu ita ta kai mu ga wanga hali. Amma idan Allah ya shiryar da su, kakku yi mamaki yanzu ku ji an ce Bello Turji ya bar kidnapping, kakku yi mamakin ku ji an ce Kacalla ya bari, kakku yi mamakin Damina aka ce mai ko dai hunturu na, kakku yi mamakin a ce ya bari. To muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ka ganar da su gaskiya. Waɗanda ke sa su wannan aiki, Allah ka nuna musu su gane ba masoyansu ba ne, maƙiyansu ne. Waɗanda ke taimaka musu ga wanga aiki, Allah ka sa su gano maƙiyansu na ba masoyansu na ba. Su kuma waɗanda ke taimaka musu, Allah ka kulle musu hanyoyin da za su dinga taimaka musu. Su kuma Allah ka shirya da su. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.